Na biyar, yawan zikiri, ko na shida, yawan zikiri yana haskaka fuska da zuciya. Idan ka kalli zuciyar masu ambaton Allah, ka kalli fuskar kai masu ambaton Allah, to dama an ce labarin zuciya a tambayi fuska. Za ka gansu cikin farin ciki, cikin haskaka, cikin annuri, cikin washe-washe da nashe-nashe da fari fes. Wato za ka ga alamar musulmi mai ambaton Allah tun daga fuska za ka gane. Na bakwai, yawan zikiri yana jawo arziki. Miftahun rizki ne yawan ambaton Allah. Domin dama mai arzikin shine Allah, mai ba da arzikin shine Allah, shine ar-razzaqu kuma yarzuqu man yasha'u. Yanzu ka kama ambaton ya razzaqu rizquni, ya mai azurtawa kai mun arziki, kaga abin mamaki kana kiran Allah da wannan suna, kaga abin da zai biyo baya. So da haka yawan ambaton Allah yana jawo arziki. Kuma mun ce arziki kada mutum ya ɗauka ana nufin tarin kuɗi. Shi ilimi arziki ne, ilimi arziki ne, zaman lafiya arziki ne, wadata arziki ne, lafiyar jiki wato arziki ne, lafiyar gari ma arziki ne. A wayi gari 'ya'yanka da matanka ma suna kwanciyar lafiya, zuciyarka ma ta nutsu, ba tashin hankali, ba fitina, ba kashe-kashe, ba kidnapping. Wannan shi ma arziki ne. Kada mutum ya ɗauka arziki sai kuɗi kawai. Akwai mai kuɗin da ba mai arziki ba ne, don Allah ya bashi kuɗin ne baya ci, baya sha, baya sutura, baya magani, baya tallafawa kowa. So da haka wannan wato gashi da kuɗin amma kuma baya ci shi. Sannan na takwas, yawan zikiri yana jawo samun kwarjini da jin daɗi da farin jini. Idan mutum yana ambaton Allah yana yawan zikiri, to zuciyarsa tana samun nutsuwa, hankalinsa yana kwanciya, sannan kuma zai ƙara samun ƙauna da kwarjini da jin daɗi da farin jini a wajen jama'a. Domin Allah yana son ka sai sa jama'a su so ka. Sai gaya Jibrilu, ina son wani ka so shi, a gaya wa sama ta soka, sannan a saukan maka da ƙauna a tsakanin jama'a. Sannan na tara, yawan zikiri yana jawo samun ƙaunar Allah. Samun ƙaunar Allah kuma shine babban buri. Kai ka ce kana son Allah, to shi Allah yana son ka? Idan Allah yana son ka to ka gama arziki. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, in kun kasance kuna son Allah da gaske to ku bi ni. Saboda haka kowa yana da awar yana son Allah. Yahudu sun ce suna son Allah, Nasara suna son Allah, musu kowa yana cewa yana son Allah, to amma wa Allah yake so? Domin Allah yana son ka shine ka so Allah, Allah ya so ka. Don Allah yana son ka zai kira Jibril ya ce, ya Jibril ina son wani ka so shi. Sai Jibril ka gaya wa duk sama a so shi, kuma a saukar da soyayyarsa a cikin zukatan bayan Allah. Yawan zikiri yana jawo kusanci da Allah shine abu na goma. Mutumin da yake yawan zikiri zaka ga kullum yana ƙara kusanci ne da Allah, domin kana ƙara ambaton Allah ne, Allah yana kusanto da kai zuwa gare shi. Har a wayi gari mutum ya samu matsayin ihsani, wato ta kai kamar yana ganin Allah, in baya ganin Allah, Allah yana ganinsa.